Masu kallon mu, barkamu da saduwa da ku a wannan lokaci da muke gabatar muku da shiri na musamman wanda yake da taken Sannu Sannu, inda muke bibiyar wasu muhimman mutane waɗanda yau da gobe ta sa suka zama wani abu. Ɗaya daga cikin abin da muke nemo irin waɗannan mutane su ne da suka yi gwagwarmaya ta rayuwa ba tare da sun yi gaggawa ba, har Allah ba su matsayin da suka samu, ya zama da kuma suna cikin ƙoshin lafiya da kuma abin matsayin kafa misali a cikin al'umma. Ɗaya daga cikin mutanen da muke magana a shi a yau shine injiniya ne kuma sannan dakta ne, a Dr. Yakubu Daziya, wanda yake masanin jirgin sama ne, matukin jirgin sama ne, sannan kuma ɗan kasuwa ne, har wai kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum ne. Injiniya Dakta, muna maka barka da saduwa a cikin wannan shirin.
Na maraba da zuwa.
Kwarai da gaske.
Yawa.
Da farko dai gashi an samu sauyin gwamnati daga wata gwamnati da ta shuɗe ya zuwa wata gwamnati. A taƙaice, idan za ka yi kira kamar ga gwamnati mai ci yanzu, ganin kar su kuma irin kuskure da kuma irin abubuwan da sauran gwamnatoci na baya suka yi, wace shawara ce za ka fara ba su?
Wato kafin mu ci gaba dai, bari in gabatar da kaina. Sunana Injiniya Dr. Yakubu Lazaru Dasha. Ni mutumin Margi ne daga Lassa, inda aka fara Lassa fever a Askira Uba Local Government daga Borno State. Na yi makaranta a Lassa Primary School. Na je na yi Government Technical Secondary School, Gamboru Ngala. Daga nan muka fara first set na Science Secondary School a Borno 1980. Na ƙare 1983 as first science students na Federal Science, abin State Science Secondary School a Borno State. A taƙaice, 1982 ni na ci first science quiz na Borno State. Aka kai ni Lagos a Ijaniki, na samu trophy wa Borno State 1982 as the best science student all over the federation. Daga nan muka ƙare 83, na fara University of Maiduguri. Sai 84 na samu admission a School of Aviation Technology Zaria. Na je na yi aircraft engineering. Na kare aircraft engineering 1986. Na fara aiki da Sky Power Express Airways. Chairman ɗina shine Captain Muhammad Joji, da shi ya yi chairman na Nigerian Airways, kuma ya tuka jirgi da British Airways. To yau tun 1987 ina Sky Power, yau ni ne MD Sky Power. Yanzu kuma ina da jirage nawa na kaina guda biyar wadda muke charter da shi, private charter. Ni ma ina tuka ɗaya daga ciki, G550. Yana tashi daga Nigeria har America, baya tsayowa ko ina. Ina da shi guda ɗaya, nawa ne, mallakan kaina.
Kusan duk gwagwarmaya ka ne ta ƙare ne a kimiyya da kuma ɓangaren sufurin jiragen sama.
Wato jiragen sama, akwai abu ɗaya da nake wa mutane kashedi. Aviation industry a Nigeria ba ta bukatan ko sisi a wurin gwamnati. Akwai abin da muke kira BASA account. BASA ɗin nan, Bilateral Air Service Agreement. Duk jirgin da zai shiga Nigeria, duk fasinja da aka ɗauka, 5% na wannan kuɗin yana zuwa Central Bank, ana sa a BASA account. Da shi ya kamata a gyara aviation, da shi ya kamata a gina airport, da shi ya kamata a yi komai na aviation a Nigeria. Aviation ba ta da buƙatar neman ko kobo a wurin gwamnati.
To amma idan irin wannan na faruwa, yawanci kamar tun da ku kun san da wannan harka take, wani lokaci kuka ɗan nuna gwamnati kuskuren da ake yi ko kuma?
Wallahi duk lokacin da aka yi meeting na aviation, ina tada magana, sai in ce ga abin da ya kamata a yi. Sarkin yaki suke kira na, din ba na su a zalunci kowa. Muna da yara mu, an iyayenmu sun taimaka. Kaga Borno State Government su suka biya min aviation school Zaria. Lokacin da na je Zaria, engineering ana biya 4,500, flying 14,170. To yanzu wallahi flying miliyan 120.
Kuma ita kamata ce, kamar yadda ka faɗi tun farko, da kuɗaɗen shiga da ya zama cewa wata harka ce mai cin gashin kanta.
Mai cin gashin kanta sosai. Amma yanzu bari in gaya maka, last year aka bani The first black vice president na Gulfstream Aerospace Incorporated a America. Yanzu ni ne in charge of Africa and Middle East. Office ɗina na Abu Dhabi International Airport. Na yi shekara, wallahi aikin da nake musu sun gamsu da shi sosai. Ba a taba bakin fata wanda ya vice president na Gulfstream ba sai ni. Su suka fara private jet 1959, suka fara private jet. Duk private jet mai tsada a duniya bai wuce Gulfstream ba. Wanda nake tuka 1923, no, 2013 muka sayi shi, shekara 10 yau, $52 million. Abin da ya sama aka bani vice president, muna da su guda shida a Nigeria suna aiki. Jirgin zai tashi daga nan har America, ba zai tsaya ko ina ba. Ana kiran shi ma Queen of the Air, don ba private jet din da kai shi armashi. Yanzu wannan Daddy G.O na Redeem Church yana da guda ɗaya. Folarin Show Alakija tana da guda ɗaya. Sayu dan wannan Abdul Samad Isa Rabiu Boa yana da guda. Yanzu muna da kusan guda takwas a Nigeria. Shi ya sa aka bani vice president.
Mutane za su yi mamaki, baya ga harkar tukin jirgi da kuma kula da shi da makamantarsu, har ma kana bibiyar duk record na irin jiragen da ake da su don suka mallaka. Shin harkar gaba ɗaya a tafin hannunka ne take, ko kuma dai ana zuwa ne ana gaya maka?
Wallahi duk abin da zai faru a aviation duk duniya, wallahi ba zai yi awa ɗaya ba na san da shi, don ina cikin website da yawa. Ba na komai in ba karatu ba. Cikin ɗaki na za ka samu kwamfuta. Nan ofis ɗin nan ina da inda zan koya ma tukin jirgin sama. Mun je airport kawai sai dai ko ka ɗaga da jirgi. Ina da simulator a nan ofis ɗin, kuma zan gwada maka shi. Za ka kunna shi ka tashi jirgin da kake so, ka zaɓi irin jirgin da kake so daga Abuja zuwa Jidda, ya tashi, kana bin shi har awan da zai kai ya je ya sauka, kana ganin shi a kwamfuta. Ɗana shekaran shi 23, Yahaya, yanzu yana tukin jirgi, yana South Africa. Daga nan na fara koya mar. Ranar da na kai shi South Africa 2018, mai makarantar ya ce, "Me ka zo yi? Gashi ka iya kome." Ya ce, "Ai babana ne ya koya mana a cikin gidan shi, amma ya ce in zo aviation school in samu certificate. Shine abin da ya kawo ni." Yanzu magana nan da muke, shine GM na Vanderboom Airport a Pretoria. Ɗana shekara 23, Yahaya.
To amma shi menene ya sa aka sami irin kamar koma bayan lokaci kamar a harkar sufurin jiragen sama a Najeriya, ya zama na ana ta cece kuce, musamman ma yanzu da gwamnati ta ƙoƙarin cewa za ta kawo nata?
Aviation cin kan ne na kaga Ethiopia ba su da GDP da suke takama da shi kamar Ethiopian Airline. Jirage kawai suke passenger shine GD, shine 90% na income din Ethiopia. Ethiopian Airline, duk Afirka ba masu jiragen su, kuma is a private company. Gwamnati te kamar yadda aka yi Airways ta mutu, haka gwamnati suka yi setting Ethiopian Airline. Amma Ethiopian Airline na da MD, yana da chairman, ba ruwan gwamnati da harkansu. To haka ya kamata a yi wa business. Gwamnati ba ta da harka da za ta sa hannu a kasuwanci. Kasuwanci a barwa 'yan kasuwa irinmu. Kana ba mu kobo ɗaya sai mu juya shi mu mai da ita, gobe ka dawo mu baka ₦100. Ba na bukatan ko sisi wurin gwamnati. A bani aviation shekara 2, in ban juya shi yadda duk duniya za su kalli kai. Ka je Dubai, me suke yi? Emirate Airline, ba jirgin da ba su da shi. Babana bai kashe mun ko kobo ba after primary school. Kai, ina secondary school ana ba mu transport money da allowance na gwamnati, ana ba mu abinci. Duk hutu za a ba mu kuɗin motan zuwa gida har da na dawowa, ana ba mu takardu, ana ba mu uniform. Me ya canza? Kuma Najeriya na da arziki. In ka ga arzikin da ake fita da shi a Najeriya. Mun shiga jirgi da wani mutum Bature a Port Harcourt zuwa Lagos. Ya ce min, "My brother, you people don't know what you have." Na ce, "We know what we have, amma abin da ya sa ba mu da leaders." Problem din Nigeria, leadership. Ba na bukatan kome. Ina shekara 60 bana. I was 60 last year November.
Me nake nema da Allah bai bani ba? Ina da yara shida, mata uku, maza uku. Daughter nawa 26 years, medical doctor ce, tana London. Yaro na 23, pilot ne, yana South Africa.
Shi kanshi wannan babban arziki ne.
To, me nake nema? Yaran nan sun isa su bani abinci. Ina da mallaka kuma abin da zan ci kullum. Wallahi Gulfstream suna bani, in na gaya ma albashi na zaka tare ni a hanya ka dake ni ka karɓi kuɗin. Wallahi abin da suke bani a wata ɗaya sai in shekara ban cinye ba. Kuma an yi min alkawari duk jirgin da na sayar a Afirka an bani 2% na jirgin, kuɗin jirgin. Yanzu last year zuwa yau na sai da jirage guda uku, $176,000, million dollars, ina da 2%. Wanda na karɓa a hannun shi mutumin Mexico, ya yi shekara 3 a Abu Dhabi bai sai da ko notin jirgi ba. Gashi an bani shekara 4, a shekara ɗaya na sai da jirage guda uku.
Kana da dabaru ne da kasuwanci kuma.
Ni fa Wato babana ya koya min abu uku.
Ka yi gwagwarmaya ne shi yasa.
Ya ce, "Yakubu, kar ka yi sata. Biyu, kar ka karɓi bashi a banki." Ya ce bashi ne ya kashe abokina da ya ci bashi ya ba da gidansa collateral, ya kasa biya. Aka zo aka cire shi a gidan, aka sai da gidan, hawan jini ya kashe shi. Ya ce duk abin da Allah ya baka ka gode mishi, ya ishe ka. In kana da gidaje 100, cikin ɗaya za ka kwana. Ba sai ka mallaki komai ba a duniya, ka taimaka al'umma. Wani ya zanna a gidan shi ya yi ma addu'a ya ce in ba don wane ba da ban samu kaza ba, shine albarka a wurinka. Amma ka tara motoci, ka tara gidaje, ba shi ba ne. Mutum nawa ka taimakawa? Kuma duk abin da za ka yi da mutum, ka kamanta gaskiya, ka kamanta gaskiya. In ka faɗi gaskiya, ko bacci kake aka tashe ka, za ka yi repeating the same thing ɗin da ka faɗa. Amma ka yi karya, ka yi kame kame, ka yi kame, za a kama ka. Wallahi ko kai waye ne, zan gaya ma gaskiya in yi gaba. Haka Allah ya yi.
To ranka da ɗaya daga cikin abubuwan da suke cewa harkar aviation, harkar sufurin jirgin sama a Najeriya, to a shi ne tsadar mai wannan airjet ɗin da jirage suke sha. Duk da ke yanzu ana cewa maganar batun cire subsidy ya sa ya fara saukowa. Kai ya ka kalli batun yadda?
Wallahi duk duniya ba inda ake arhan mai kamar Najeriya. Duk duniya, Kamaru ba, duk wanda suke boda, ni a boda na girma a Mubi, wallahi smuggling ake yi na mai. Duk zaka ga gidajen mai da suke boda boda, gidajen mai da suke boda boda, wallahi in aka ba su tanka ɗaya sai su soke one compartment, compartment biyar ya shiga Kamaru. Duk kuɗi ne da su. Duk boda boda nan kaje duk smugglers ne. Har gobe, har da cire subsidy din, wallahi man ya fi arha duk duniya.
To kuma ya batun shi wanda su jirage suke sha, airjet wannan shi ma?
Wato jirage, problem din shine wallahi ba inda za ka hau jirgi a duniya daga Abuja zuwa Lagos awa ɗaya less than $100. Gashi nan yana faruwa har yanzu, har da karin kuɗin mai. Wallahi daga nan zuwa Lagos dala 100 zai sai ma ticket. Duk duniya ba a haka. Gwamnati sun sa hannu, su suke ba da farashi a waje. Jirage fa kowa da price din shi. Kana da 737, ina da 737, farashin jirginka daga Abuja zuwa Maiduguri, kudinka daban, kudina daban. Duk wanda yake so ya je ya shiga. Akwai na talaka, akwai na mai kuɗi. Akwai na talaka, akwai na mai kuɗi.
Kamar da irin wannan motoci.
Eh.
Akwai na mutane da yawa,
Akwai da wannan ma iri ɗaya ne, amma ko abincin da za a baka a cikin jirgin daban ne. Jirgin da nake tuka akwai gado a ciki. Ina da coach guda uku. Na farko single seat ne guda huɗu, biyu nan, biyu nan, kowa na kallon juna. Bayan shi akwai three seater guda ɗaya da single single seater guda huɗu da table tsakaninsu. Can baya last coach yana da three seater guda biyu, kana iya kwantar da shi ya zama king size bed, ka kwanta da matanka kuna bacci ana tuka ku, ku tashi akwai shower a cikin jirgi.
Ka yi shower, ka canza kaya, ka yi komai, ka fita. Na sha ɗaukan mutane muna sauka America, sai su fito kawai sun sa su sun yi komai, su je su yi meeting, su gama, mu zo mu tashi kuma mu dawo. Ba sa booking hotel, ba sa booking komai. Suna meeting ɗinsu, mu za mu je mu huta. Don jirgi baya gajiya, mai tuƙi ne ake canzawa. Jirgi dama an yi shi kullum yana sama, amma wanda yake tuƙi, because of human capital, dole ka huta because of fatigue. Kar ka je ka gaji ka rusa mutane da yake ba wurin parking a sama.
Kuma kai da yake dama kana hango risk ɗin, ba wai roman wurin da za a baka ba.
Wallahi, wallahi, kuma ni I'm a silent achiever. In muka yi da kai, ka bani target na shekara 10, wallahi nan da shekara 5 na gama abin da kake so in baka. Wata rana har mamaki nake in zanna in yi tunani, waɗannan abubuwan duk ni na yi su, kuma ba stress, ba komai, ba ciwon kai, ba komai. Da safe nan ina gaya yara a gidana, na ce problem ɗina 10,000, 20,000, amma in ka ce yau kana son biliyan 2, ba ni sati ɗaya zan haɗa maka. Yanzu ni kuma ba na riƙe kuɗi. Aka ce da kuɗi da maciji maganin su kashewa. Wallahi ba ni 10 billion, kafin ka koma ofis ɗinka na sayi wani abu da shi. Wallahi ba na ajiye kuɗi. Wani sai ya tara kuɗi a banki yana ganin kuɗi. Ni ba haka ba ne. Wallahi ina da ma'aikata sun fi 200. Ina da gona, ni ne sarkin noman Bwari tun 2009. Ina da shanu sun kai 300 a gona na. Har na kawo freezing daga Holland. Yanzu daga gona na ana kawo mun madara ranar Litinin, ranar Laraba da ranar Juma'a. Za ka sha kindirmo, ka sha ɓiraɗam daga gona na fresh. Duk lokacin da ka shirya sai mu je, har da swimming pool na yi a gona na.
A yanzu ranar Litinin ake batun June 12, wato ranar demokuraɗiyya ta Najeriya. Za mu so mu ji ra'ayinka dangane da al'amuran demokuraɗiyya a Najeriya daga lokacin da aka fara wannan harkar ta demokuraɗiyya zuwa yanzu. Ya ka kalli demokuraɗiyya?
Wato demokradiyya na Najeriya an yi shi a gaggauce. Tun 1999 da aka fara gwamnati, a yi gaba a koma baya, kamar rawan 'yan mata, one step forward, two steps backward. Mun yi gaba ko mun yi baya? Salary ma'aikata bai karu ba. Yanzu ka cire fuel subsidy, yanzu kuma ake magana bayan fuel subsidy za a kara albashi. Kuka bayan hari. Albashin nan ya kamata ka kara wa mutane incentive, ma'aikata masu aikin gona, masu kome, a taimaka a yi cushioning musu. So in kai introducing wani abu, ba za a yi feeling din shi ba. Amma sai ka daki mutum, sai ka koma kuma ka lallashe shi, ai ba a haka. Leadership shine problem din Najeriya, kuma duk duniya kallon mu ake yi. Mutanen kirki ba su zo su yi mana aiki ba. Je ka ga abin da El Rufai ya yi a Kaduna. Gidajen mutane ya rurrusa, ba wani GRA. Ka je Sultan Road, gidana na Sultan Road. Ya fasa katangana, ya kara ya sa dual carriage. Na ce daidai, ya yi daidai. Za ka ga gidan mutum ɗaki 3 bedroom yana kan 6,000 square meter. For what? Yanzu ga overhead bridge ko ta ina a Kaduna. Sai El Rufai. Ina zama a Life Camp. El Rufai yana minista 2003 ya gyara mana Life Camp. Da El Rufai ya yi minista shekara 4 a Najeriya a FCT, wallahi da yanzu FCT ya fi London kyau. We had a very good design. Kuma El Rufai, I'm his fan. Ba ruwan shi da kowa, baya kallon idon kowa. To irinsu muke so su zama ma, irinsu muke so. Wallahi in El Rufai ya fita yau yana neman shugabancin Najeriya, da kuɗi na zan mar campaign.
Wato ita Najeriya tana son irin shugaban da zai murtsa idon.
Shi kenan, a samu shugaban kirki wanda zai fito ya yi mana aiki. Asiwaju mutumin kirki ne. Tun da ake Yarbawa daga Awolowo sai Asiwaju, kuma Asiwaju abin da ya yi a kasan Yarbawa Awolowo bai yi ba. Shi ya yi gwamna 1999 a Lagos, ya yi shekara 8. Ya ɗauki yaron shi Fashola ya ba shi shekara 8. Su Osinbajo duk 'yan gidansa ne.
Ba wanda ya touching lives ɗin mutane a kasan Yarabawa kamar Asiwaju Bola Tinubu. Allah ya taimake mu dai Najeriya ta yi. Nigeria is the eye of the whole world. Amma kullum mai bana wani harka in ba aviation ba.
To ranka da menene fatan ka ga 'yan Najeriya, musamman da yanzu gashi al'amura ana ci gaba daga an yi sabon gwamnati, kuma duk da yake gashi batun cire tallafi da makamantansu.
Yawwa.
Ga kuma ranar demokradiyya.
Shawara na wa gwamnati, wallahi yaran nan da suke titi, youth, wallahi a kula da su. Don an ce ka taimaki yaro, gobe in ka tsufa ya taimake ka. To yanzu tsoffin suna ta handamawa, suna ta ɗibawa kansu. Manyan nan fa duk 'ya'yansu suna Turai suna karatu. Me ka koya yaro ka kai shi Turai? Al'adansu daban, al'adanmu daban. Wallahi lokacin da muke yara muna primary school, in ka zo kana kan keke, ka zo wucewa ka ga teacher ɗinka yana zanne, za ka sauka a kan keken don respect ka tura, sai ka wuce inda yake ka hau kekenka ka wuce. Amma yanzu yara za ka same su a gidan giya da malami suna faɗa, suna zagin juna. Ina respect?
To me ya kamata a waɗannan matasan dangane cewa?
Wallahi we have to go back to the drawing board. Abinda muka bari da mu koma mu yi shi. Da in kai laifi, babba iya wanda ya girme ka ko da shekara ɗaya, wallahi sai ya hukunta ka a titi. Ana marinka a waje, kana shiga gida sai a ƙara maka cewa ka yi rashin kunya. Amma yanzu ko a makaranta ka taɓa ɗan wani, wallahi an kore ka a makarantar kana malami. Me muke koya wa mutane? Me muke koya wa mutane? Rabe muna yara, ina 10 years, kana 9 years, wallahi in nace zanna nan ka zanna. A makaranta muna discipline ɗin juna sosai, kuma ba abin da ke faruwa. Amma yanzu ka isa ka taɓa ɗan wani? Kana ma malami, baka isa ka hukunta yaro ba a makaranta, wallahi za a kore ka a makaranta. Lokacin ba private school, duk makarantar gwamnati ne, da manya da ko duk wanda ya yi makaranta inda kai. Abin ya fara canjawa ne da aka fara demokradiyya. Wallahi between the 60s, 70s, 80s, there was no private school, no private university, no private secondary school, no private primary school. Ba mu san wani nursery ba. Na je makarantar Local Education Authority, LEA. Local government chairman zai zo, har fenti muke mu feffenta makaranta, mu fenta duwatsu, ana yi mana inspection. Every Monday sai an duba uniform ɗinka, in baka wanke baka koma gida. Duk yanzu babu shi. Za ga yara secondary school suna hawan mota. Haba.
To ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske.
Mu muna ganin kaman wato one thing da Nigeria mun iya kwaikwayo, kuma ba mu iya kwaikwayo mai kyau ba. Sai mu je mu ɗauki al'adan da ba namu ba mu kawo kanmu. Ai shi yasa nake son Yarbawa. Bayarabe ko kai waye ne, kana zuwa gaban iyayenka sai ka yi dobale, kwanciya za ka yi kasa. Wallahi komai digirgir ɗinka, wanda bai da ilimi sai ka kwanta mishi. Wallahi ina son al'adansu. Amma mu gashi nan yaro zai zo ya ce ma, "What do you mean?" Ɗa wanda ka haifa? Haba. Wallahi in bana gidana ina office, in bana office ina cikin jirgi, bana yawo don wannan hayaniya. Wallahi ka je club club ka ga yara ƙanana. Yanzu 'yan mata a kan titi suna tafiya tsirara. Mace ki lulluɓa kanki shine abin sha'awa. Amma kowa na gani, mahaukaci na gani a kan titi, kowa na sha'awa, mai kika ɓoye? Akwai aiki ba? Akwai aiki. To problem ɗinmu shine lokacin da aka fara demokradiyya, kamar last 3-4 years da aka yi registration, youth ba su yi registering ba. Tsofaffi su suka je suka yi register. Yanzu an zo an yi zaɓe, youth bai da voters card. Tsofaffin nan, wani ɗan shi na birni ya yi shekara 5, ko buhu ko zani ɗaya bai sayi ba ya aika wa baban shi ba, sai a ce ga wani na ya aika muku buhun shinkafa yana campaign, ba za ku zaɓe shi ba? Ai da kuɗi ake zaɓe yanzu a Najeriya. The winner takes it all. The winner takes it all.
To muna godiya kaɗai da yake Za mu samu lokaci mu zo mu
To shi kenan. Duk lokacin da kake son gani, I'm available. Ba na yi wa kowa aiki, aikin kaina nake. I can make my time available for you anytime.
Ƙwarai da gaske, kyauta. To, duka duka da nan za mu rufe shirin, sai wani lokaci mu sake kasance da ku.
To shi kenan.
Jama'a, assalamu alaikum.
Amin.